Akwai wani abu da ya gabata a baya. Ban san yadda zan ambaci abin ba. Alhamdulillahi, lokacin da na tsaya kai da fata bayan rasuwar Sheikh Lawal Abubakar, na tsaya kai da fata cewa Dr. Ahmad Abubakar Muhammad Gumi shi zai zamo halifa. Sai wani mai mulki ya tambaye ni, ya ce, "Malam," lokacin muna gaban shi, ba ma wani ba, ba wai wani ɓoye-ɓoye ba ne, mai girma Sanata Ahmad Muhammad Makarfi, Allah ya ƙara mashi lafiya.
Amin.
Muna zaune a gaban kujerar shi yana gwamna, da ni da marigayi Sheikh Abubakar Imam Ikara. Ya ce, "Wai malam, me yasa kuka dage kuka tsaya tsayin daka sai Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Gumi kuke so shi zai hau kujerar nan? Ku ɗaya daga cikin ku ba zai tsaya ba, mu goyi bayan shi, shi ya zama kan kujerar nan ta tafsiri na Malam Abubakar Gumi?"
Na'am.
Wannan a ofis na tabbata mai girma Sanata Ahmad Muhammad Makarfi zai saurari wannan magana. Sai na ce, "Ranka ya daɗe, akwai dalilin da ya sa muke sha'awar Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Muhammad Gumi ya hau kan kujerar nan, ba ɗaya daga cikin mun nan ba." Sai na ce duk lokacin da Sheikh Dahiru Usman Bauchi in aka zo ana fira da shi akan malintaka, sai ya ce gidan Sheikh Abubakar Gumi ba malamai, duk 'yan boko ne. Sai na ce, to muna so Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Gumi ya hau kan kujeran nan domin Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya gane gidan Malam Abubakar Gumi akwai malamai. Ina fata ka fahimce ni. To Allah ya taimake mu, wannan ya abin nan. Sanata mai girma Sanata Ahmad Muhammad Makarfi ya tura mu wajen mai martaba Sarkin Zazzau. Mai martaba Sarkin Zazzau ya rubuta mana takarda zuwa ga Macuɗa, don lokacin Macuɗa ne sarkin musulmi. Aka yi approving, aka tabbatar da Dr. Ahmad Abubakar Gumi. Ka ji wannan?
Mun ji wannan.
Na biyu, na sake yin magana da mai girma gwamnan jihar Zamfara a lokacin, Ahmad Sani Yariman Bakura, ya sake biya mana kuɗin jirgi da kuɗin masaukai. Muka tashi mu bakwai daga nan Najeriya muka tafi Saudi Arabia, muka tarar da Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Gumi.
A lokacin shi malam bai san me wainar da ake tona
Mu muke ta ɗauki ba daɗi a nan.
Amma shi bai san me ake ba.
Bai san me ake ba. Mu muka je muka zauna da shi a Saudi Arabia akan wannan. Ka gane wannan? To bayan duk da muka gama, sai wani ya ce mu, "Malam, duk abin da fa kuke yi, wata rana sai shi Dr. Ahmad ya yaƙe ku." Sai na ce dariya. Sai na ce da gidan Malam Abubakar Gumi su rasa wannan kujerar, gara Dr. Ahmad ya yaƙe mu. To a nan abin da ya sa na kawo maka wannan misalin, yaushe 'ya'yan malamai za su zo ya su ya su suna faɗa da junansu a gida guda, wace natija za ta ba su? Yanzu ni in na zo ina faɗa da Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, tarihi na ba zai cika ba sai na yi bayanin cewa ni almajirin Malam Abubakar Gumi ne. To yau in zo ina faɗa da ɗan wajen Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wace riba zan samu? Babu. To abin da ya kamata mu yi, mu ta haƙuri da juna har kowa daga cikinmu Allah ya anshe shi ya koma zuwa gare shi.